Insha Allahu zai yi magana ne akan aure kala nawa muke da shi a ƙasar Hausa. Ku biyo mu, insha Allahu za ku ji ɗaya bayan ɗaya. Muna muku marhabun. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki a danna mana wannan jan rubutu da aka rubuta subscribe da kuma ƙararrawa domin sanar da ku idan mun sa sabon bidiyo. Wannan zai ƙarfafa mana gwiwa wajen ɗora muku sababbin bidiyo masu amfani. Kuna iya danna like in bidiyon ya burge ku, kuma kuna iya yin sharing ga sauran kafofin sada zumunta domin 'yan uwa su ƙaru. Muna godiya. A aure kashi nawa ne ya rabu ne, ko kuma kashe-kashen aure nawa ne da muka sani a ƙasar Hausa? Ya suke? Yaya abubuwan suke? Ga su za mu zayyano. Kashi na farko, ko in ce na ɗaya, shine auren soyayya. Wannan kowa ya san shi. Auren soyayya wani aure ne wanda ita amaryan na so, shi ma angon na so, cikin nishaɗi, wanda shi aka fi so a yi. Wannan yana da daɗi. Auren soyayya babu tashin tashina, ba fitintunu, aure ne mai kyau. Ya kamata mu ɗamfaru akan auren soyayya. Aure na biyu shine wanda ba a so, wato auren dole. Auren dole ba shi da daɗi, amma wasu ɗaiɗaiku suna nan suna yi a ƙasar Hausa, wanda kullum shi ake faɗakarwa akan a daina. Auren dole ya kasu tsakanin macen ko kuma namijin, ko ita amarya ko angon, ya kasance ɗaya baya so, ko kuma dukkansu ma ba sa so. Wannan a tilasta su a yi auren ana kiransa auren dole, wanda da yawa akan samu matsala. Sai na uku, auren wuri. Auren wuri wani irin sigar aure ne ko kuma wani irin aure ne wanda ake yin shi a ƙasar Hausa da wasu sauran ƙabilu, wanda za ka ga amaryar ƙarama, angon babba, ko kuma ka tarar angon ma yaro, ita ma amaryar yarinya. Wannan ana kiransa auren wuri. Sai aure na huɗu, wato auren zumunci. Shi ma wannan wani aure ne da ake yin sa a tsakanin dangi ko ‘yan uwa wanda suke na jini ɗaya. Shi ma aure ne wanda yake da fa'ida kuma yake ƙarfafa zumunci a wasu lokutan idan an yi dacen suna son juna. In ku aka samu akasin haka, sai ka ga yana neman ya shiga tsakanin zumunci. Allah ya gyara. Sai na biyar, wato auren gata. Auren gata shi ma wani siffa ce ta aure da ake yin sa a ƙasar Hausa, wanda za ka ga mafi yawanci za ka samu iyayensu suna da abin hannu ko kuma masu faɗa a jini, wato ko masu mulki ko sarauta. Akan yi wannan yaro ya kasance sai dai ya shiga ɗakin amaryarsa, bai san matar ba ko ya san tan, amma babu wani abu nashi da zai ciwon kai, komai za a yi masa, hatta da ciyarwar ma za ka tarar ciyar masa da matar ake yi, da yi mata suturu da komai, shi dai kawai a matsayin miji yake. Wannan shi ake kira auren gata. Akwai kuma na shida, wato auren jari. Auren jari ma wani irin aure ne da yake faruwa wanda za ka tarar ɗaya daga cikin ma'auratan yana da abin hannu, ko dai amaryar tana da dukiya, angon bai da shi, ko kuma shi angon mai tarin dukiya ne, amaryar ce ba ta da shi. Amma wannan shi ya fi yawa ma, wanda za ka ga amarya na da kuɗi, angon ba shi da kuɗi, akan kira wannan auren jari. Auren jari, shi angon ya san cewa ba zai iya ciyar da ita ba ko kuma ba zai iya riƙe ta ba, amma saboda kwaɗayin dukiyarta sai ya laɓaɓa ya aure ta, ko ta sani ko bata sani ba. Amma da yawa irin wannan zaka tarar cewa ba fitowa ake a bayyana ma'ana ba ko kuma a bayyana niyyar cewa na aure ki ne don in samu jari ko don in samu arziki. Sai na takwas, sai na bakwai, wato auren kisan wuta. Auren kisan wuta shi ma wani irin aure ne da ke faruwa wanda yayin da mace ta zama bazawara ko mijinta ya sake ta saki uku, take kuma son komawa gidansa, to babu yadda za a yi ta koma da wannan saki uku in ba ta yi wani auren ba. To a wannan lokaci takan yi niyya ta yi auren kisan wuta, ta auri wani ba tare da ya san cewa za ta fita ba bayan auren, ta koma gidan mijinta. Wannan ana kiransa auren kisan wuta. Sai kuma aure na takwas, wato auren buta.
Auren buta ma a ƙasar Hausa wani irin siga aure ne da ke faruwa musamman ga wanda shekarunsu ya yi nisa. Ita tsohuwa amaryar, angon tsoho, za ka ga gabaki ɗayansu babu wani wanda yake iya yin wani abu na ƙarfi, sun riga ƙarshen ta ma 'ya'ya ne ke tallafawa suna ci da su. To a wannan lokaci sai ka ga an haɗa su an yi aure, maimakon a ce ba ki da aure kin tsufa, ko kai baka da aure ka tsufa, sai a haɗa auren. Sai ka ga ko ruwa ne tana zuba masa a buta yana ibada. Wannan shi ake kira auren buta. Sai aure na gaba, wato auren ɗauki sandarka. Auren ɗauki sandarka shi ma wani aure ne da ke faruwa a ƙasar Hausa, wanda angon zai auri matar, ita tana gidanta, shi kuma yana wani wuri daban yana da wata matar. Sai dai ran kwananta ya ɗauki ɗan kayansa, a da ya ɗauki sandarsa da tocila ya tafi gidan amaryar tashi. Idan ya gama kwanansa ya ɗauko kayansa ya dawo inda kuma zai yake. Wannan shi ake kira auren ɗauki sandarka. Sai aure na gaba, wato shine auren sadaka. Shi ma wannan wani aure ne, nau'in aure ne a ƙasar Hausa, wanda uban ƴa zai duba wani wanda ya ga ya masa ko halayyarsa ko wani abu nasa ya masa, ya bashi ƴa, ya ce ya bashi kyauta ko ya bashi sadaka. Sadakin ma shi uban yarinya zai biya, ya yi duk wani abu da ya kamata. Ana kiran wannan aure auren sadaka. Sai aure na gaba, wato auren bashi, wanda wannan yana da wahala ka iya gani an je ɗaura aure ma ka ji an ce an ɗaura bashi. Dan wani in ya ji haka a take zai iya biyan sadakin a wajen ɗaurin auren. Shi wannan auren bashi ana yin sa ne bisa cewa sadaki kaza ne, amma za a biya bisa bashi tsakanin angon da amaryar su yarjejeniya, shi ake kira ajala. Sai kuma aure na gaba, wato auren rabo. Auren rabo a ƙasar Hausa za ka ji ana yawan faɗarsa, ai rabo ne ya fitar da ita. Mace ta fita daga gidan mijinta tare da 'ya'yanta a gidan, ta bar su, ta je wani ya aure ta. In ya aure ta a can ma ta haihu ko ɗaya ko biyu, shi ma su rabu, sai kuma ta dawo gidan mijinta na farko ta ci gaba da sai aure, ta ci gaba da haihuwa. To za ka ji ana cewa ai rabo ne ya fidda ita, wato rabon wa'ancan inda ta fita ta sake aure ta haife su shine ya fidda ita, gashi kuma ta haife su ta dawo inda take da. A ƙasar Hausa ana kiransa auren rabo. Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha mai albarka ta Hula da Kallabi, muna godiya bisa kasancewa da mu da kuke yi. Muna fata kuna jin daɗin irin bidiyoyin da muke kawo muku. Idan yanzu ne kuka fara sauraron wannan tasha, muna roƙon alfarmar danna mana lambar nan ko kalmar nan ta subscribe. Za kuma a ga hoton ƙararrawa a danna shi shi ma domin samun wani bidiyon a nan gaba. Kuna iya danna like kuma ku yi sharing. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da mu. Allah ya bi zumunci. Mu sadu a wani bidiyo na gaba. Masha Allah.